Alaihi wasallam ya ce idan mun ɗauki azumi mu dinga ciyar da abinci a lokacin buɗe baki. Duk wanda ya ciyar da abincin mutum ɗaya, Allah zai ba shi ladan azumin mutum ɗaya, daidai irin ladan wanda ya azumin ya samu, to irin ladan da za ka samu kenan. Wanda ka ba mu abincin, idan azuminsu ya yi kyau sosai, to kai ma ladanka zai kyau sosai. Idan azuminsu ya yi naƙasu, to ya ja maka naƙasu kai ma akan ladanka. Wannan shine ƙa'ida. Kun ga an koya mana ciyarwa. Akwai mutumin da yake ciyar da mutum 1000 a Ramadan, akwai mai ciyar da mutum 500, akwai masu 100, duk an yi an ƙare. To ana so a koya maka sadakan ne ai, a koya maka muhimmancin sadakan abinci, domin sadakoki suna da daraja, suna da daraja. Wani ya fi wani, wani sadaka ta fi wata. Babu sadaka mai lada irin sadakar 'yanci, da 'yanta mutum daga ƙangin bauta ya zama ya samu 'yanci. Ka fitar da mutum daga gidan yari ya fito cikin jama'a, ya koma cikin iyalansa, ba sadaka mai darajar wannan. Ka yi sadaka na biyu, ka yi sadaka na yanka na zubar da jini, babu sadaka mai darajar wannan. Ita ce sadaka ta biyu. Sai sadakan abinci, sadaka mai daraja ta uku, a dinga ciyar da mutane abinci. Wannan shine aka koyar da mu a Ramadana. A farkon azumi aka ce mu dinga abincin buɗe baki. A ƙarshen azumi aka ce mu zakatun fitri. Har ranar sallah talaka ya zama yana da abinci. Yanzu wani talakan abincin da ya samu har wannan watan ya ƙare yana da abinci. To kaga an samu albarka, an samu albarka. Ya san ya samu abinci shi ma. Ɗauke yunwa a cikin mutane ba ƙaramin alkhairi ba ne. To ana so ne mu koyi wannan ɗabi'a har bayan Ramadana. Da kana fitar da abincin mutum 20 daga gidanka, to yanzu bayan Ramadana abincin mutum nawa kake fitarwa? Kar ka kulle ƙofa gaba ɗaya. Ya kamata aƙalla ce ka riƙe ko da mutum uku ne, a ƙara girki faɗin abinci a gidanka, a dinga fitar da koda na mutum uku ne. Ina mai shagon tirela da ke kusa da gidanka wanda iyalinsa suke gida, ka dinga bashi abincin gida. Ya cancanta ya dinga ci a tunda yana da iyali. Larura ce da sa ya bar iyali a gida, yana nan yana nema musu abinci. Ka mutunta shi, ka bashi abincin gida tunda yana da iyali a gida. Ko wani almajiri da ke kusa da gidanka ko suna karatu, in ka ba su abinci. Duk wanda almajirai suke wulaƙanta, samu ko da wani almajiri ɗaya ne su dinga zuwa daga makarantarsu yana karɓan abinci a gurinka, ai ka rage. Ku duba yaran nan inda suke fama da yunwa, iyayensu sun ɗebo su sun kai su makarantun allo kawai don su rabu da su huta da ciyar da su a gida ne. Ba sa tausaya musu, ba sa taimaka makarantar allon,